Aƙalla fararen hula 21 ne 'yan bindiga suka kashe a ranar Asabar ɗin da ta wuce yayin da suka kai wani mummunan hari a kan wata mota mai sufurin fasinja a yankin Tera da ke jihar Tillaberi a yammacin jamhuriyar Nijar, kamar yadda gidan talabijin ɗin ƙasar ya. Masu sauraro, idan yau ne shigar ku na farko wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa, da zarar mun saki labari zai iso muku. A rahoton mako-mako ma'aikatar tsaron ƙasar ta saba fitarwa, gwamnatin ta ce an kai harin ne da misalin ƙarfe 5 na yammacin rana a ranar Asabar, daidai lokacin da kasuwar ƙauye ke ci. A lokacin da kasuwar ƙauye ke cike da ci, abinda ya sa aka samu asarar rayuka na fararen hula da dama kenan. Rahoton dai ya ƙara da cewa ko a ranar Juma'a ma da ta gabata sai da dakarun guda biyu suka mutu. Dakaru guda biyu na ƙasar dai sun mutu ne bayan da ayarin motocinsu ta taka wani abu mai fashewa da aka ɗana a ƙauyen Tiyawa. Duk dai a jihar Tillaberin abin ya faru. Da yake jagorantar jana'izar waɗanda suka rasa rayukansu a wannan mummunan hari, gwamnan jihar Tillaberi ya jajanta wa iyalansu waɗanda suka rasa rayukansu da kuma da sunan bakin gwamnatin ƙasar, tare da fatan samun lafiya ga waɗanda suka ji rauni a wannan hari. Wannan dai yana zuwa ne daidai lokacin da dakarun ƙasar ke ƙara ƙaimi wajen fatattakar 'yan bindiga da ke addabar jama'a. Wannan yanki da ya raba iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso. A nan ne 'yan bindiga suke baje kolin su, inda duk lokacin da suka ga dama sukan iya kawo mummunan hari a duk yankin da suka ga dama. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.